Wahalarka rashin tsoron Allahnka. Wahalarka rashin tsoron Allahnka. In ka ji tsoron Allah, in ka ji tsoron Allah, ba inda ba za ka isa ba. Wallahi ba inda ba za ka isa ba. A wata aya Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Allah kenan.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah sai ce, in tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku wani mai rarrabewa, Allah zai sanya muku wani rariya, wani matankaɗi. Duk abin da ya tinkaro ka a rayuwa, wannan abin da Allah zai maka baiwansa zai tace maka abin da zai cuce ka daga abin da zai amfani ka. Duk abin da ka tinkara idan ba alkhairi ba ne, zai reraye shi. In tattaqullaha, Allah ya ce in kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku wani mai rarrabewa tsakanin abin da zai cutar da ku da abin da zai amfanar da ku. Wa yukaffir wa yaghfir lakum wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai kankare muku zunubanku. Wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku. Allahu akbar. Wannan duk samara ce ta tsoron Allah. Za a sa maka mai rarrabewa, abinda zai dinga tace mai cutarwa daga mai amfanarwa, a yafe zunubanka, a kankare su, a goge su, sannan kuma a yafe.
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi. Allah ce duk wanda ya zama mai tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, Allah zai ta kankare zunubansa, wa yu'zim lahu ajra, sannan zai girmama sakamakon da zai bashi ranar alkiyama. Ai daga farko ma, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wa yarzuquhu min haythu
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai bashi mafita. Duk abin da aka rasa yaya za a yi, Allah sai nuna maka ga yadda za a yi. Kullum idan mun yi magana ana cewa a koma zuwa ga Allah, a riƙe addini. A duk abin da ya dame mun nan, wallahi muna bin Allah, Allah zai nuna mana ta inda da a fita. Wallahi zai nuna mana ta inda. Ai ba dabaran ka ba ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba dabarar ka bace, ba dabarar ka bace. Allah ne zai yi aikin. Abin da yake so ku bi shi. Duk yadda abin nan ya rincaɓe, wallahi in mun bi Allah zai gaya mana, zai nuna mana ga inda da mu yi. Zai nuna mana ga yadda za a yi. Ga sunan a Ƙur'ani ta ko ta ina, ga sunan a Ƙur'ani ta ko ta ina. Allah zai nuna mana ya za a yi. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai bashi mafita. Ka san waɗansu 'yan matan da hure musu kunne ake. Idan kina saka hijabi, kina saka niqabi, ya da aiki samu miji? Allah to Allah ne sai kin saba mishi ya baki miji, sai kin fita da tsiraici ya baki miji. Ai dai ki gamu da ɗan iska. Jama'a mun fahimta? Kuma a ina ne, a wani gari ne, a wace ƙasa ce waɗanda suke saka hijabi da waɗanda ba su sa hijabi, wadda ba su sa hijabin suka fi auruwa? A ina ne?
A ina ne wadda suke sa hijabi sun yi kwantai, masu fita da tsiraici su kuma suna auruwa? A ina ne? A ina ne? Ka gani? In kin bi Allah, in kin bi Allah, Allah ne zai zama gatanki. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ja'al lahu makhrajan, Allah zai sanya mishi mafita. Na biyu sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan Allah zai azurta shi ta inda bai yi.